Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Rayuwar Suhailat kashi na ɗaya. Ranar Juma'a mutane sun yi dandazo a masallacin Juma'a, yara da manya, tsofaffi mata da kuma yara mata. Yau masallacin Sultan Bello ya cika maƙil da al'ummar musulmi. Imam ya tada iƙama suka fara gabatar da sallah. Bayan an idar da sallah ne mutane suka fara fitowa daga masallacin, yayin da almajirai suke yi dandazo a ƙofar masallaci suna waƙar a basu sadaka. A cikin wannan hargowar har da wata matashiyar yarinya wacce ba za ta wuce shekara 15 zuwa 16 ba. Tana tsaye a gefe tana kuka riƙe da kwanon tasa a hannunta tana faɗin, "A taimaka sadaka saboda Allah, ku ba mu Allah ya ƙara maku, ku taimaka wa marainiyar Allah." Tana faɗa tana share hawaye, haka mutane suka yi ta bata sadaka suna wucewa. Har tsawon lokaci tana tsaye a gun, ganin mutane sun rage sai ta wuce ta je ta adana tasarta inda ta saba ɓoyewa kamar kullum. Dama kowace Juma'a take zuwa yin bara, daga bisani ta kama hanyar zuwa gida. Tafiya take tana sauri kamar za ta tashi sama. Gashi yunwa na damunta kuma da alamun ta gaji. A haka ta shiga tunanin rayuwarta, fuskar ta ƙunshe da damuwa. Ta yi zurfi cikin tunanin wanda hakan ya kai ta ga hawa kan hanya ba tare da ta sani ba. Wata mota ce ta taho a guje saura ƙiris ta buge ta. Sahila ta ƙanƙame jikinta tare da rumtse ido saboda tsananin firgita da ta yi. Cikin ƙwarewa mai motar ya taka birki a sukwane, ya fakin ya fito daga motar ya tunkaro ta. Bai tsaya tambayar ta ba, ya wanka mata mari lafiyayye a kuncinta. A gigice ta ɗago fuska idon ta cike da hawaye ta ce a tsorace, "Kai haƙuri, ban san na hau kan hanya ba." Tana faɗar haka sai ta juya ta ci gaba da tafiya ta bar shi tsaye cike da jin ba daɗi a ransa. Haka ya koma mota jikinsa a sanyaye. Sahila tana tafiya da sauri zuciyarta na mata zafi kamar zai faso ƙirjinta ya faɗo ƙasa. Tana jin baƙin cikin halin da ke ciki don ko marin da wannan bawan Allah ya mata bai mata zafi ba, ta fi ganin laifin kanta. Haka ta isa gida cike da tunanin makomar rayuwarta. Sahila ta shiga gidan da sallama. Umma, Umma take zaune bisa tabarma a tsakar gidan, ta amsa mata da cewa, "Sahila har kin dawo? Da fatan yau kin samu mana kuɗin masu yawa." Umma, ban samu da yawa ba, ₦200 ne kawai, ga su nan duk canji ne ma. Anya Salat ba za mu canza sheƙa ba kuwa? Dan na ga yanzu a barin baki samun kuɗi kamar da. Kin ga wannan ma ba zai kai mu wata juma'ar ba. Dama ɗazu Lami ta zo take ta bani wata shawara akan wata sana'ar kuma. Ta daɗe tana gaya min ni ce na ƙi yarda. Amma ina ganin haka nan za mu fara ta har mu samu jalin da zan rinƙa ci gaba da sayo kayan miya na. Kin san wani abu kuwa? Cewa ta yi sana'ar akwai riba dan zan samu kuɗi sosai a kanta. Sahilat banda murna ba abin da take yi saboda dama ta tsani zuwa bara. Umma ta ce, "Wani sana'a ne wannan Umma? Dan Allah wallahi dama na gaji da barar da nake zuwa. Dama ai ke kina baƙin ciki da ɗan kuɗin da nake samo mana. Tashi ki bani guri, kar baƙin ciki yar baƙin ciki kawai. Ga abincin ki can a kicin ki je ki ci, sannan ki haɗa wanke wanke ki min. An jima na faɗa miki sana'ar da za mu sauya." Sahila cikin damuwa ta tashi cike da jin haushin halin ummanta. In dai akan kuɗi ne, san ba ta da mutunci. Bayan Sahila ta idar da cin abincin ne ta je ta haɗa wanke-wanke ta soma yi. Umma kuma tana zaune akan tabarma tana haɗa kuɗin barar da Sahila ta samu. "Umma, yau wani mai mota ya kusa buge ni a hanyar dawowa ta gida, har mari na yi." Cewar Sahila da ta katse wa Umma hanzarin ƙirgen kuɗi. Umma ta dube ta ce, "Kai, ai ko da ma ya buge ki, kin ga da ya kai ki asibiti sannan ya bamu kuɗi tare da siyan mana kayan daɗi na mara lafiya." Haba Umma, wannan ai mugun fata ne. Maimakon ki farin ciki bai buge ni ba sai ki ce haka? Dan na yi min shiru wuya, ai ba buge ki nake so yayi ba. Kuɗin da zamu samu nake hange. Ni dai na gode Allah da bai buge ni ba, cewar Sahilat. Umma ta yi banza da ita. Bayan sallar magariba suna zaune a tsakar gida suna cin abinci. Sahila ta tambayi Umma kan sana'ar da za su fara. "Kar ki dame ni, an jima zan gaya miki kafin mu kwanta," cewar Umma. Sai Sahila ta miƙe ta tattara plate ɗin da suka ci abinci ta kai kicin. Sannan suka yi alwalar sallar isha'i sai suka shiga ɗakin. Bayan sun idar Umma ta fita yin barkar haihuwa a maƙotansu. Ita kuma Sahila ta ɗauko Alƙur'ani ta fara karanta. Sai wajen ƙarfe 9:30 Umma ta dawo ta samu Sahila na shirin bacci. Umma ta ce wa Sahila ta zauna za su yi magana. Sahila ta zauna a gefen gado tana sauraron me mahaifiyarta za ta ce mata. "Sahila, kin san yanayin halin da muke ciki. Ba mu da wani mai taimaka mana sai Allah. Sannan ke ce kaɗai Allah ya bani, kuma ina so ki koma makaranta amma hakan ya ci tura. Barar da kike yi shine muke ci muke sha. Gashi yanzu ba ki samo mana kuɗi mai yawa ba. Da haka na yanke shawarar mu canza sana'a zuwa wacce Lami ta bani shawara akai. Ba wata sana'a ba ce ba mai wuya. Kullum da daddare bayan isha'i zaki tafi can unguwar shanu wurin SCOA. Kina tsayawa a gun, a nan ne zaki samo mana kuɗin da zan samu jali. To wai Umma, barar zan dinga yi da daddare?
A'a, wannan ta fi bara ai. So nake ki samu manyan samari masu hannu da shuni. Ta jikinsu za mu samu kuɗin da zan ja jari. Dan ma nan gaba gaba ɗaya baki da mashinshini ma a unguwar nan. Kuma ke ɗin arziki na ce, tun da dai da ka haifi 10 gwara ka haifi matar gwamna. Subhanallah, Umma, me kike nufi da haka? Kin ko san wannan sana'a ce mara kyau? Malamin ma Islamiyya ya ce Allah yana ƙona duk mai aikata haka. Umma, gaskiya ba zan iya ba. Umma ta bige wa Suhailat baki. Ni ke gawa haka? Wato kin maida ni shedan ko? To wallahi sai kin yi in dai ni ce uwarki. Kin isa na sa ki kima? Ƙwaya nawa kike da ina faɗa ina faɗa kina faɗa? To in dai ba za ki ba, sai dai ki sake wata uwar ki bar min gidana. Dama nawa ne nawa ne ma ba na ubanki ba. Sha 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 kawai, gobe goben nan ma za ki fara zuwa in dai ni ce uwarki. Sahara ta tashi ta fita tsakar gida ta ci kuka sosai ba mai lallashi. Ta shiga jero addu'o'i Allah ya shirya ummanta. Ta tuno da mahaifinta wanda inda yana raye ta san duk haka ba za ta faru ba. Ta gama kukan sannan ta je ɗayan ɗakin ta kwanta cikin tarkacen kaya. Dan ji ta ba za ta iya barci tare da Umma ba. Dare ya tsala kusan ƙarfe 2 Sale ta kasa barci. Sai tunani take yi ta saƙa ta warware. Ta ga hakan ba zai mata ba. Sai ta fito waje ta yi alwala ta koma ɗaki ta gabatar da sallar nafila raka'a huɗu. Ta gaya wa Allah buƙatunta sannan ta koma ta kwanta. Daga nan barci ya kwashe ta. Da asbahi ta tashi ta yi sallah sannan ta yi karatun Alƙur'ani. Bayan gari ya waye ta yi duk ayyukan da ta san tana yi. Ta share gidan tsaf, ta yi wanke-wanke, ta ɗaura ruwa a murhu. Bayan ya yi zafi ta yi wanka ta je ta ɗauki roba ta isa ɗakin Umma da sallama ta shiga ta same ta a zaune ta gaishe ta, ta amsa mata a ciki-ciki. Umma, kuɗin siyan kokon. Umma ta wurga mata sai ta ɗauka ta tafi. Bayan ta dawo daga siyan kokon ne ta kai wa Umma ta bata kofi ta zuba mata sannan ta ɗauka ta sha. Bayan ta gama ta je ɗaki ta canza kaya sannan ta bi lafiyar gado don dama jiya bata samu bacci mai kyau ba. Bayan sallar magariba ne ta tsakura abincin da Umma ta bata don tun wayewar gari dukkansu ba su yi wani magana ba sai ta kama. Don ko Sahalat in ta yi wa Umma magana ma ba ta amsa mata. Sahalat ta je ta samu Umma a ɗaki ta zauna nesa da ita ta soma magana. Umma, ki yi haƙuri, ba na so kina fushi da ni. Insha Allah zan yi yadda kika ce. A duniyar nan ban da kowa sai ke, ba zan saɓa umarninki ba. Nan take Umma ta kwashe baki ta je ta kama Sahalat ta rungume. Allah ya miki albarka. Yanzu maza tashi ki je ki sallar isha'i ki zo ki shirya. Sahalat ta amsa mata da to ta fito tsakar gida ta yi alwala ta je ta yi sallah tare da jero addu'a. Allah ya bata kariya a fitan da za ta yi. Dan ita har a zuciyarta ba ta ƙaunar wannan mummunan aiki da Umma ta saka ta. Haka ta miƙe ta shirya cikin riga da siket na atamfa ta saka hijab wanda ya tsaya mata zuwa gwiwa. Sannan ta je ta yi wa Umma sallama ta bata 100 kuɗin mashin. Sai ta fito tare da addu'ar neman tsari. Ta isa bakin titi ta tare mai mashin. Ta gaya masa inda za ta je, ya ce ₦50 ne kuɗinta. Ba musu ta suka tafi. Bayan sai isa ta bashi kuɗinsa ya wuce, sai ta isa jikin wata bishiya ta tsaya tana ta kalle-kalle cike da tsoro da tunanin anya za ta iya aikata abin da Umma ta sa ta kuwa. Hasken farin wata ya haska ta, ga kuma hasken wutar lantarki ya haska ko'ina. Nan ta hango wasu mutane da yawa maza da mata a gefen ƙofar wani hotel. Wasu na hira da shewa, wasu kuma suna shan sigari. A taƙaice dai ta fahimci ba wurin mutanen kirki ba ne. Kowa na yin yadda yake so, kuma duk da tana nesa da su kaɗan amma tana hango bashashar da suke yi. Tana musu addu'ar Allah ya shirya su. Yanzu wannan wurin ne Umma ta turo ni? Ya Rabbi ka kawo min agaji. Tana jin kamar ta juya ta koma gida, amma in ta tuna da umarni ne na mahaifiyarta sai ta yi ta fasa. Sai dai a zuciyarta tana kyamatar lamarin, tana kuma jin ba za ta taɓa saɓawa Allah ba. A haka wata mata ta zo ta same ta a gunda ta yake. Ta yi wa Sahilat kallon sama da ƙasa. Ke kuma mai kawo ki nan kina ƙanƙanuwa da ke? Abin da ya kawo ki shine ya kawo ni. Sahilat ta bata amsa a taƙaice. Matar cikin mamaki ta tafa hannu. Lalle yarinya wuyanki ya isa yanka. Sahilat ta banza da ita, matar ita ma sai ta yi shiru ta soma zuƙar taba tana busar da hayaƙin. Da an ganta an ga cikakke 'yar duniya. Haka wasu fan mata su biyu suka ƙara zuwa suka tsaya a gurin. Sai suka kalli Sahila da mamaki, ɗaya ta ce mata, ke an gaya miki ana tsayawa nan da hijabi? Kuma nan ba gurin sa'o'inki ba ne, don haka ki san inda dare ya miki. Sahila ta harare su ta yi banza da su ta shiga zancen zuci. Na fi ku kyamatar wajen nan, ni ma dole ne yasa na zauna. Ina ganin nan da minti kaɗan zan ba ku waje. Zuwa yanzu Umma ta san na zo ko da ban je da kuɗi ba. A haka zan ta fahimtar da ita har ta gane gaskiya. Haka daidai 'yan mata suka dinga tsayawa a gun da alama nan ne wurin da suke tsayawa. Ƙarfe 9 wurin ya fara hargitsewa sakamakon motoci da suke ta tsayawa a gun suna ɗaukar wace ta yi musu. Sahila ta gaji da tsayuwa ta je can gefe ta zauna a dakali. Wannan matar da ta fara samun Sahilat a gurin ita ma ta je ta zauna kusa da ita. Ta dafa kafaɗar Sahilat ta ce, ‘yan mata, ya sunanki?
Suna na Sahilat, ni kuma suna na Asabe. Matar ta bata amsa, sai ta ƙara tambayar ta. Shekarun ki nawa? 16. Waye ya sa ki a wannan hanyar? Kin ma kuwa san inda kika zo? Ni na sani, sannan kuma Umma ce ta turo ni nan da nan dan na samu mata kuɗi. Ta yi magana cike da rashin wayo. Abin ya bawa Asabe mamaki sosai. Dama akwai iyaye irin haka a duniyar nan? Ta ce a ranta, sai ta yi wa Sahilat murmushi. Gaskiya wurin nan bai dace da ke ba, Sahilat. Mu ma da kika gama a nan muna yin hakan ba don son ranmu ba. Wasu iyayensu ne suka koro su, wasu kuma mijinsu ne ya sake su, wasu kuma mugayen ƙawaye suka kawo su nan don yin mummunar sana'ar nan. Kin gani, diyar babban malami ne, babana shine ya kore ni dan na yi ciki, kuma ba laifina ba ne. Amma suka ƙi ɗaukar uzurina, shi yasa kika ganni a nan gurin. Ina yin wannan sana'ar ba don raina yana so ba. Ina Sahilat ya cika da ƙwalla, nan ta bawa Asabe labarin mahaifiyarta akan mugun son kuɗinta. Asabe ta riƙe baki ta ce, lallai duniya, amma anya ita ce ta haife ki? Ita ce ta haife ni, ni kuma ni kaɗai ce ɗiyarta. Babana ya rasu, ban da kowa a duniyar nan sai ummata. Ta yi magana cikin fidda hawaye, tunowa da mahaifiyar da ta yi. Yau ne kika fara zuwa nan? Eh, yau na fara zuwa. Asabe ta yi shiru na ɗan wani lokaci tana tunanin wani irin taimako ya kamata ta yi wa Sahilat. Can ta nisa ta ce, Sahilat, zan taimake ki. Dan ba na so rayuwarki ta shiga garari. Wannan ba sana'a ba ce mai kyau. Umman ki ta saka ki, ni ma ki riƙa saka ni a addu'a Allah ya shirye ni. Akwai wata hajiya da take neman 'yar aiki, shara da wanke-wanke, sai kuma girki. Ai za ki iya ko, Sahilat? Eh, zan iya, amma ban iya girki sosai ba. Ba matsala, matar za ta koya miki girkin har ki iya. Dan Hajiya Kubra akwai kirki, musamman in kina mata biyayya. Na gode, Anta Asabe. Yauwa, yanzu tashi ki tafi gida, dare yayi dan ƙarfe 10 ta wuce. Ga 500 nan ki kai wa ummanki, ki ce mata wani mutumi ne ya baki ya ce ki tafi gida, gobe ki dawo. Kin ga goben Allah ya kai mu sai ki dawo nan gurin da misalin ƙarfe 4. Ni ma zan zo sai mu haɗu na kai ki gidan aikin. Sa'ada ta amsa cike da farin ciki. To anti, na gode sosai. Allah insha Allah goben zan zo kamar yadda kika ce. Suka miƙe, Asabe ta ƙara kunna sigarinta tana zuƙa. A haka suka isa bakin titi suka tsaya suna jiran abin hawa. Motoci suna wucewa ɗaya saboda dare ya soma yi. Can sai ga wata mota ta tsaya gab da su Asabe, ta isa jikin windon motar tana yauƙi da juya jiki. Wanda ke cikin motar ya ja tsaki ya kau da kai. Ya koma kallon Salat, mamaki ya cika shi. Daga bisani ya tada motar ya bar wajen da gudu. Asabe ta motar da kallo tana yatsine fuska. Salat tana kallon ta cike da tausayi tana jero mata addu'ar shirya. Minti kaɗan suka ƙara sai ga wani mai napep ya tsaya. Salat ta shiga ta yi wa Asabe sallama suka wuce. Gudu yake da mota, jikinsa ba ƙwari, ya shiga tunanin mai zurfi, zuciyarsa tana harbawa da sauri da sauri. Wannan yarinya me take yi a nan? Su waye iyayenta da har za su barta ta yi dare haka? Ko ma dai ba ta da iyaye ne ƙila. A ina ta san wannan karuwar? To ko ita ma abin da take aikatawa kenan. Haka da ya ta tunanin Salat har ya isa gida. Cike da damuwa ya yi mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga ya fakin. Sannan ya fito ya shiga cikin babban falon gidan. Bai ga kowa a ciki ba, direct ɗakin sai ya wuce ya faɗa kan gado tare da rufe ido. Fuskar Salat yake gani, nan take ran sai kuma dagulewa. Wai me yasa ma na damu da yarinyar nan ne? Ko dai aljana ce na mara jiya take ta man gizo? Ya yi wa kansa tambayar da baya da amsa, sai ya busar da iskar da ke bakinsa ya ja guntun tsaki. Haka ya tashi ya shige toilet ya watsa ruwa, sai ya fito ya yi shirin bacci ya faɗa gado. Nan take tunanin Salat ya dawo masa, jin motsin an buɗe ƙofar ɗakinsa ya sa ya buɗe ido yana kallon ƙofar. Salma ce ta shigo da sallama cike da murmushi a fuskarta. "Get out," ya ce a tsawace. "Haba baby Safwan, ka yi haƙuri. Wallahi ba da son raina na fita ba, ba tare da izinin ka ba. Kawai don na ga kiran mommy ce yasa na fita. Please my one. Ka yi min afuwa, ba zan ƙara ba." Ta yi magana cikin fuskar tausayi tare da kanne masa ido ɗaya. Nan take ya murmushi, sai ta tawo da sauri ta zo ta rungume shi. Ta fara aika masa zafafan saƙonni wanda tuni ya mantar da shi tunanin Silas. A ɓangaren Silas, ta isa gida lafiya, ta shiga da sallama don ta tarar da ƙofar gidan a buɗe. Bata ji shiru dan ta ji shiru Umma bata amsa ba, sai ta wuce ɗakin su ta tadda Umma tana gyangyaɗi, ta ce cikin buɗe murya, "Umma, ki tashi, na dawo." Firgit Umma ta farka. "Salat, har kin dawo?" "I Umma, kin ga tunda kika tafi na yi sallah bacci ya ɗaukan, ban san dare yayi haka ba." Sala ta miƙa wa Umma kuɗi. "Kin ga abin da na samu daga fitana. Na haɗu da wani mutum shine ya bani ya ce gobe na koma." Umma ta amsa tana wage baki. "Kai, amma wannan ɗan arziki ne, har 500, ai ko goben da wuri zaki koma. Kun je wani gun ne?" "A'a, ba inda muka je, ya ce sai in na koma gobe." "Ai ko in kin koma goben ki ce ya siya miki tsire ko 'yar kazan nan ta kan hanya, sai ki kawo min saura ni ma na lasa." Umma ta magana tana lashe leɓe kamar wacce ta aɗi maita. Sa'ada ta kalle ta cike da tsoro don yanzu ta daina bata mamaki.
Ta yi guntun murmushi. Umma kenan. In na kawo miki kuɗin sai ki siya, don ba zan ce siya min nama ba. Ai sai ya ɗauka ni makwaɗaiciya ce. Ai ke dama kin fiye wawanci. Tashi ki ban wuri ki je ki kwanta. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.